Don haka ga addu'a wanda zan rufe da ita, wanda wallahi mutane kowa ya riƙe waɗannan addu'o'i ya dinga yi, saboda suna da alaƙa da duniyarka da lahirarka gaba ɗaya. Saboda wannan duniyar, na rantse da Allah, sai da addu'a. Wallahi in baka addu'a, wannan duniyar in ta rikice ma, sai ka rasa ina zaka sa kanka. Aƙidarka za ta lalace, addininka zai tarwatse, mutuncinka zai wargaje. Za ka wayi gari wallahi kai kanka kana jin baka yadda da kanka ba, kana jin kai kanka kana da matsala a karan kanka, ba wai wani ba. Saboda me? Saboda duniyar ta ruɗe ma. Shi yasa Annabi ya dinga ba wa sahabbai irin waɗannan addu'o'in da suke maganin matsaloli na aƙida, matsaloli na addini, matsaloli na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan ka tashi zaka roƙi Allah, ka ce: Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin, wal mauta rahatan li min kulli sharri. Wallahi waɗannan abubuwan guda biyar idan Allah ya masu ko, na rantse da Allah ka gama da duniya da lahira gaba ɗaya. Bari in fassara muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ce: Allahumma aslih li dini, ya Allah ka gyara min addini na, Allah ka gyara min addini na, allazi huwa ismatu amri, wanda addini na shine kuɓutar lamarina. Jama'a, addini shine kuɓutar mu ko ba shine kuɓutar mu ba? In Allah ya gyara ma aqidarka da tauhidinka, ka gama ko baka gama ba? Ka gama. Duk hayaniyar duniya ai ta yi, wallahi kai Allah ya kuɓutar da kai. Allahumma aslih li dini, Allah ka gyara min addini na, allazi huwa ismatu amri, wanda addini na shine kuɓutar lamarina. In addini na ya gyaru, aqidata ta gyaru, tauhidi na ya gyaru, na kuɓuta. Sannan abu na biyu, wa aslih li duniyaya, Allah ka gyara min duniyata, allati fiha ma'ashi, wanda rayuwata a cikinta take, da ci da sha da sutura da gurin zama, haka ne, da duk abin da za ka rayu a ina yake? A lahira za a ɗebo ko a duniya za a samu? A duniya. Ka roki Allah ya menene? Ya gyara ma, ya baka. Shi yasa dabara da hikima da wayo da kauce-kauce, na rantse da Allah, na rantse da Allah, bai sa ka sauna a duniyar nan lafiya in ba Allah ne ya hore ma ba. Saboda haka duk abin da ka tunkara, imdi ala barakatillahi, ka tafi kawai akan albarkar Allah, ka dinga yi kana addu'a, kana cewa Allah ka sauwaƙe min, Allah ka yaye min, Allah ka taimake ni, Allah ka bani, ka sa abin a gaba gadan gadan, wallahi sai ka ga taimakon Allah da izinin Allah. Dan haka wa aslih li duniyaya, Allah ka gyara min duniyata, allati fiha ma'ashi, wanda duk abu na rayuwa a cikin ta yake, duk wani abu na rayuwa a cikin ta yake. Kana roƙon Allah ya gyara maka wannan. Abu na uku, wa aslih li akhirati, Allah ka gyara min lahirata, allati fiha ma'adi, wanda makomata ta aljanna a lahira take, ko ba a lahira take ba jama'a? Dama lahira makoma biyu ne, imman naru wa immal jannatu, ko immal jannatu wa imman naru. To kana cewa Allah gyara min lahirata wanda a lahira makomata take. Addininka ya gyaru, rayuwarka ta duniya ta gyaru, lahirarka ta gyaru, me matsalarka? Ba ka da matsala. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa waja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin, Allah ka sanya rayuwa da nake yi ƙari ne gare ni akan duk wani alheri. Domin ita rayuwa fa ba ita bace, akan me kake rayuwa shine bayani. Haka ne ko ba haka ba? Idan rayuwa akan alheri ne, Allah ya ƙaro ta. Haka ne ko ba haka ba?
Dan haka waje alil hayata, ka sanya min rayuwata ziyadatan li, ƙari ne gare ni, fi kulli khairin, akan duk wani alheri. Sannan ka ce waje alil mauta, Allah ka sanya min mutuwata rahatan li, hutu ne gare ni, min kulli sharrin, daga duk wani sharri. Na rantse da Allah, akwai bayin Allah da yanzu mutuwarsu ce tafi akan rayuwarsu, saboda a yanzu suna rayuwa kan alheri, suna addini, suna tafiya cikin mutunci, suna abubuwa. Wannan rigimamman duniya da Allah zai ɗauke su aljanna za su tafi. Me ya amfanin zama a duniyar? Babu. To in mutuwa zan yi, kana roƙon Allah cewa ka sanya mutuwata ya zamanto mun hutu, rahatan li, hutu ne gare ni, min kulli sharrin, daga duk wani sharri. Ba ga irin sharrukan ba a duniya muna gani? Wane yana zina da matar wane, wane ya cinye dukiyar wane, wane yana cin mutuncin Allah, wane yana cin mutuncin manzan Allah, wane an kashe shi, wane an raunata shi, wane an ƙwace dukiyarsa, wane an yankin. Duk wannan ba sharrin duniya ba ne jama'a? Idan ka roki Allah, Allah ya kashe ka dan kar ka dinga ganin sharrin duniya, ba kai laifi ba. Don haka ku riƙe wannan addu'a, wallahi mu riƙe ta, mu dinga nanata ta. Kana kan abin hawa, kana gida a zaune, kana falo, kana zaune, karatun Qur'ani kake, duk abin da kake a rayuwarka ka dinga addu'a. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ash, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin, wal mauta rahatan li min kulli sharri. Kai ta maimaita wannan, na rantse da Allah, Allah sai ya inganta maka rayuwarka, duniyarka da lahirarka, insha Allahu ta'ala.